Menene shi wannan damuwa? Damuwa kuma da take a gidan aure, tunda akwai damuwar titi wanda watakila akan hanya suke a titi su samu wata 'yar damuwa. Menene damuwa na cikin gidan aure?
To, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, damuwa sai ta haɗa kalmomi ne guda biyu waɗanda akan ce idan sun haɗu to sun rabu, idan kuma sun rabu sun haɗu. Damuwa da matsala. Matsala daban, damuwa daban idan suna haɗe. In an ce ina da matsala da damuwa, to matsalar daban, damuwar daban.
Damuwar daban ita.
Matsala shine wani abu da bai maka daɗi ba, ko a idonka ko a hancinka ko wani organs ɗinka suka gaya maka abin da bai maka daɗi ba. Wani abu da ba haka ka tsammaci ya zama ba. To ita kuma matsala ita take haifar da damuwa. Amma idan mutum ya iya maganin matsala, to sai matsala 100 ta samu bai shiga damuwa ba. To matsala ita take sa mutum ya shiga damuwa. To amma idan aka iya maganin matsala ko aka iya mu'amalantar matsala, to sai ki ga mutum ba shi da damuwa. Sai a ce wane gashi nan faran-faran, ba ruwansa, ba shi da damuwa wallahi. Amma idan ya zauna sai ya karanta maka matsalolin da ka yi faɗa kawai jin su ka yi, amma sai ka shiga damuwa.
Sai ya dame ka ƙwarai da gaske.
Wani dattawa su biyu sun zauna suna musayar magana, yake cewa ba na jin daɗi, ɗayan ma ya ce wallahi ni ma ba na jin daɗi, amma dai ai gara kai da ni. Ɗayan yana a'a, ya ce to bari in gaya maka, ya ce daga ranar Lahadi zuwa yau da muke magana Asabar, ya ce sau 5 na yi aman jini.
To. Kai.
Ya ce da ka ganni haka ɗin nan yanzu kawai ni na san me nake ji. Ya ce amma in an zo maganar lafiya kawai dai Allah shi kyauta. Duka waɗanda suke gurin matasa ne, sai da suka shiga damuwa da tashin hankali. Amma shi da yake cikin matsalar bai damu ba saboda yanayin gogewa a rayuwa da kuma yadda ya fahimci ya rayuwar duniya take. To shi ya saka da muka ce meye matsala ko damuwa a gidan aure, mun so a ce masu sauraro sun fara ɓara. Za ki ji nau'o'in abubuwan da za a faɗa idan da a ce da ƙasa a kusa da sai in buga.
Ko?
Kin iya bugun ƙasa?
A'a, ban iya ba, wannan sai kai. A to ko shi yasa ake rububi a je inda kake ne, ashe kana bugun ƙasa.
Da a ce a ai da wasa nake, to da za a samu a buga wani abu da za a ce ko ƙasa ce ko kuma a buga ramli sai mu gano me za su faɗa.
Au to.
Daga cikin abubuwan da za su faɗa za ki iya raba su gida uku. Akwai waɗanda matsala ne, amma kuma matsala ne 'yan gida. Matsala 'yar gida ita ce matsalar da daman da ita tan ana ta haɗe da ita. Kawai kamar yanzu ka ɗauki tsufa, kin ga matsala ne, ai ba mai son sa, amma ɗan gida ne, za a iya gudan mar.
Da ƙwarai a dole ne wannan. Ba mai gudu.
To kin ji ko dai a faɗi matsala 'yar gida wanda mai hankali bai kamata ta tayar mar da hankali ba har ta sa shi a damuwa, ko kuma a faɗi ni'ima a ba ta sunan matsala. Wasu za su ɗauko abu jin daɗi ne, annashuwa ne, morewar rayuwa ne, amma sai su gan shi a matsala. To akwai matsala kuma wacce ni'ima ce aka yi mata mummunar fahimta aka ɗauke ta a matsayin matsala. Ni'ima ce a zahiri idan masu hankali sun maka. Daga cikin misalin da za mu bayar duk da za mu zo kansa in Allah ya ba mu dama a ciki, shine yarinta a gurin mace. Za ki ji ga cikin matsalar da maza sukan yawan faɗa, ta fiye wauta, ta fiye yarinta, ta fiye kaza. To amma lokacin da namiji ya kai shekara 55, in ya tashi ƙaro aure za ki ga yarinyar yake so.
Yawwa. Dai ita yake zuwa ya auro.
Saboda lokacin ya gane wannan yarintar ashe ba matsala ba ce, ita ake so a gun mace. Kin fahimce ni? Ita ake so a gurin mace. To shine wasu ni'imomi ne waɗanda amma rashin gogewanmu a rayuwa da rashin fahimtarmu da abokan zamanmu sai ya sa mu gan shi a cikin damuwa. Idan kin ɗauka ta ɓangaren maza, muzurai da barazana da yin fushi da ɓata rai. Yo meye namiji in ba barazana?
Ko?
Allah an tuba, to da ya za a gane namiji? Ke ma yanzu in namijin ya zama solo iyo.
Ba a wannan kan ba a.
Ayya, ai wacce kuma ta girma za ki ga ita kuma son mai ɗan barazana da cika idon yake.
Barazana.
Ita barazanar da ɗan kwarjinin har wata take munna idan wai mijin ya zo yana faɗa yana irin barazanar nan. Da ke babba ce sai ta ji daɗi wai irin ai da shaƙuwa ya yadda da wani abu, amma su kuma ƙananan mata yana ɗaya daga matsalar da take tayar musu da hankali.
Matsalar su ce. Matsalar
To shi yasa na ce wannan akwai ɓangare na biyu waɗanda abubuwan da ni'imomi ne a zahirinsu, ni'imomi ne a haƙiƙarsu, Amma an ɗauke su sun zama matsala. Matsala ta uku sai kuma waɗanda su ba ma matsalar ba ne. Su they are not even an issue. Ba issue ba ne su. Mu ne kawai muke kambama su har su zama issue. Shi ne abin da ba Ba ma matsala ba ce.
Matsalar da ba matsala ba. To, ba za ma a
Ba ma issue ba ne. Kin ga wayannan ai za mu iya cewa matsalar ne, tunda idan ba a gidan aure ba ne, mutum da ya zama mai cin mur da barazana, ai za a ce yana da wani abu na girman kai ko wani abu a wajen gidan aure. Amma a gidan aure shine ko kamar namiji, matar shi ta yi miki ƙara, ta kawo ƙaran shi, ta ce ai muscles ɗinsa suna da tauri, irin jikin shi haka ba taushi irin na mata. To ai ba yabo ba ne, a yabo ne, ba zagi ba ne. To shi ma irin haka. To akwai kuma abubuwan da ba ma issue ba ne, ba su kai ma a lura da su ba.
Kowa kuma daga kowane ɓangare.
Daga kowane ɓangare.
Zai iya ɗaukar su haka.
Misali yanzu sai ka sai kwando sai ya zub da ruwa, to me matsalar?
Ka sani dama.
Madalla. To yanzu sai ka je ka auro mace, sai ta zo kuma tunaninku bai iri ɗaya ba, sai kuma kake ta fushi, batta gane, batta fahimta. Wa ya gaya maka za ta gane? Wa ya gaya maka za ta fahimce ka? Wa ya gaya maka kai da ita ɗin ɗaya ne?
Ɗaya ne.
Sai ka je ka auro 'yar shekara 20, 'yar shekara 15, 17, kana shekara 55, shekara 60, kana shekara 50. To kuma wai sai kake so bayan kasancewar ta mace, bayan kasancewar alaƙar ku ta auratayya, bayan kasancewar ta ƙarama, wai kuma sai ta yi tunani irin naka. In kai magana sau ɗaya sai ta ɗauka. Kuma ga 'yarka can ta girme ta, kana haƙuri da ita, kana ta tarbiyyar ta, yau kun shekara 20 baka daina ba. Ita kuma wannan ka ɗauko ta, to kin ga wannan is not an issue.
Ba gaskiya, abin da dama za ka gani.
Abin da ya kamata kenan. Ko wai na san za a yi haka, an wa mai sallar dare gafara. Ya ce na san abu ne da ya kamata daman tun kafin ka shiga ka san wannan. Haka ke ma kin zo kin auri mutum yana da 'ya'ya da wasu matan, kuma kina son lokacinsa na gaba ɗaya. To wa'incan 'ya'yan da matan ya zai?
To.
Ai yana girmama 'ya'yansa, ya fi damuwa da 'ya'yansa. To da wa zai damu?
Da ita. Ba son kai ba ne, kowa ai yana son kai.
To yawanci wa'annan abubuwan za ga wasu abubuwan kuma abin da zai burge ki, wa'annan da ba issue ɗin ba, wataran sun fi tada ƙura, sun fi tada hazo. Mijina yana da ƙamfar hannu sai ya ƙi ba da kuɗi. To wa yake son kashe kuɗi?
Ya zama dole.
Allah ya miki albarka. Kuma sannan the worst part of it, in ka tashi determining, in ka tashi yanzu ka ɗauka, akwai suke cewa wai babu menene ɗaukanni bare saukanni ne ko menene. Ka yi tafiya ba a baka wani ɗan guzuri, kuma an da ana sa ran tsaraba.
Tsaraba.
To wa yake munna ba a yi shuka da kai ba ranar girbi ka zo?
Gaskiya.
Ya je ya nemo kuɗin saya, wane ne kuma kuɗi maganar me shi ta yake ji, in ji Bahaushe, ko ba haka ba? To kuma ya zo ke kina so ke za ki fassara ya zai kashe kuɗin. To akwai matsalolin da kawai abin da ya sa muka gansu a matsala rikicewa muka yi, abin da ya sa muka gansu a matsala ruɗewa muka yi, abin da ya sa muka gansu a matsala rashin fahimtar menene matsalar muke. Shi ya saka rawar ba za ta yi daɗi ba tun da ba kiɗa. Ina ma a ce da mutanen su bugo waya, ki sha mamaki.
Ai za su ji takaici.
Eh.
Ban sani ba ko WhatsApp yana yi, da sai na ba da lamba. Ka gwada WhatsApp kaga yana yi?
Eh, yakan ɗan Eh, gwada lamba wannan.
An turo saƙo. To bari in gwada wannan lambar, sai a turo ta WhatsApp, a yi voice. Wanda ya turo da Allah ya yi voice sai mu ji sosai, ba rubutu ba. Dan kai rubutu gara in tambaya ce. To amma yanzu tunda damar da za mu bayar ba ta rubutun ba ce, ita ce menene damuwa. Wataƙila malam ya manta bai faɗi wani abun ba wanda ku kuma kuke ganin cewar matsala ce a gidan aure, to shi za a yi mana. 08023606457, 08023606475 ita ce lambar. To za ku iya kawai voice na ce shi kawai za a yi, ba za a yi mana rubutu ba tukunna. Rubutu in Allah ya kai mu lokaci ya yi za mu ba da dama da za a rubuto, to sai a rubuto. Don haka yanzu ina ga malam, kafin mu gwada mu gani ko za a samu, Ɗan minti 2 za ka yi sai mu je sashen mu na talla idan muka dawo kuma sai sannan wataƙila mu ɗan samu.
Sannan mu je mu dawo. To a cikin minti 2
Kar a kira, kar a kira, ba kira muke buƙata ba, gaskiya ba kira muke buƙata.
A cikin minti 2 ina ganin abin da za mu kuma tattaunawa wanda da ya kamata ya zo a ƙarshen shirin shine menene yake sawa, dalilan da yake sawa muna ɗaukan abin da ba laifi ɗin ba har mu mai da shi laifi.
Kamar laifi.
Menene dalilan? Mun fitar da dalilai kusan guda huɗu waɗanda ina ganin za su taimake mu gurin fahimtar mu ji menene yake sawa ma har wanda muke ganin ya ɗauki abin da ba laifin ba ya ba shi sunan laifi ya gan shi menene yake sawa.
Laifi.
Tunda abin da masana sukan yawan faɗa, shi laifi ko matsala, Aunty Lami, ko interpretation ne of a phenomena. Wani abu ne ya faru sai ka ba shi fassara. To fassarar da ka ba shi shine zai iya zama laifi ko ba laifi ba.
Kuma eh, haka ne.
Wani abin zai faru kai dariya sai ya tashi da ba a laifi ba. Wani abun zai faru su iri ɗaya ne amma sai ka bashi, sai ka fassara shi ta ɓangarori daban-daban. Wani malaminmu ya taɓa buga misali da mu muna zaune, sai ya ce yanzu ka shiga gida da gudu sai wancan yaron ya nuna ɗan maƙota ya ce sai ya zo ya ɗafe ka a jikin fararen kayan nan, me za ka ce? Zan doke shi mana, ai ɓatan kaya.
Bata
Ya ce idan ɗanka kuma wane fa ya ɗage ka, sai jikin kowa ya sanyi.
to sai wasa. Sanyi.
Aikin iri ɗaya ne amma yanayin wanda suka yi aikin sai ya bambanta.
Eh, mabambantan mutane, eh.
To sai ya saka wannan yana saka yana ɗaya. Sannan akwai circumstance, yanayi lokacin da kake ciki. Wataran abun wasa ne ko fara'a, yadda muka taɓa ba da misali, wata miji ya ce ta kawo masa ruwa ta taho tana yanga, shi kuma yana cikin matsanancin saboda haka ba yanga yake so ba, ruwa yake so. Yanga sai ta zama masa laifi.
To.